Tunda Larabawa, malaman tarihi sun kasa su kashi uku: akwai al'arabul ba'ida, akwai al'arabu al-musta'riba, akwai al'arabu al'ariba. Al'arabu al'ariba wasu kan ce su ne Banu Qahataniyun, al'arabul Qahataniyuna da al'arabul Adananiyuna. To wannan kashi na Laraba, al'arabu al'ariba, suna daga cikin mutanen Yaman, kabilan Jurhum. Sai suka zo za su wuce, suna kiwo a matsayin bararoji ne masu neman ruwa da inda ciyawa take su kiwo. Sai suka hango waɗannan tsuntsaye sun yi dandazo. Wannan tsuntsu kuma akan gane alama inda ruwa yake da shi. Sai suka ce, iya saninmu da wannan yanki da wannan kwari babu ruwa, amma kuma iya saninmu da wancan tsuntsu ba a ganinsa sai inda yake akwai ruwa. Sai suka tsaya suka aiki mutum ɗaya ko biyu daga cikinsu, ku je ku duba mana gurin can ku ga me yake faruwa. Suna zuwa sai suka tarar da mace a zaune da ɗanta a kusa da ita, kuma ga ruwa yana ɓuɓɓugowa. Sai suka rugo da gudu suka gaya musu, ai mun tara gurin akwai ruwa, tunda alamar rayuwar guri a samu ruwa. Din da ba ruwa dole jama'a su yi ƙaura. To kuma an samu ruwa, sai a ƙaurato a dawo gurin. Sai suka zo suka same ta, suka ce, baiwa Allah, kin mana izini mu zauna a kusa da ke? Sai ta ce, eh, amma ruwan ba naku ba ne. Ma'ana za ku iya ɗiba ku yi amfani da shi, amma ba za ku mallake shi ya koma naku ba. A cikin haka akwai hikima. Da an ce ruwan nasu ne, da ba wanda zai ƙara zama a gurin, kowa ya zo korarsa za su. Amma aka ce ruwan na kowa da kowa ne, to kowa ya zo zai iya zama. Da haka duk balaraban da ya zo zai wuce yana kiwo, ya ga ruwa, ya ga jama'a sun ɗan zauna, kuma ga ɗan bukkoki an fara samu, shi ma sai ya tasa bukkar. Kun ga gari ya fara me? Gari ya fara haɗuwa. Da Annabi Isma'ila ɗin nan ya taso, sai wani daga cikinsu ya ɗauki yarsa ya bashi, wata allama min humul arabiyata. Tunda shi yankin da ya fito larabcin bai da ƙarfi, duk da an ce shi ma asalinsa balarabe ne, amma larabcin bai da ƙarfi kama a wannan yanki. Sai koyi larabci a gurinsu, suka aura masa ya. Annabi Ibrahim an ce yana zuwa lokaci bayan lokaci. Lokacin da ya zo sai ya tarar ɗansa Annabi Ismail ya yi aure, har matarsa ta tare. Ya zo ya ga gari ya zama gari, ya tambayi ina matarsa, ta rasu, aka nuna masa kabarinta. Ina ɗansa? Ya tambayi matarsa, ta ce ya tafi mana, ya je mana, wato ya kawo mana abin da za mu ci. Sai tambaye ta, wani hali kuke ciki? Sai ta faɗi maganganu marasa daɗi, muna cikin halin fatara, halin kaza, halin kaza. Sai Annabi Ibrahim bai ji daɗi ba, tunda ya san ya yi magarin addu'a, kuma ya za a ce ana cikin halin fatara da wahala? Sai ce, to in mijinki ya zo, ki ce wani dattijo ya zo neman sa, kuma yana umartarsa da ya canza alharga ko dokin kofarsa. So da haka yana tafiya sai ga Annabi Ismail ya dawo. Yana zuwa sai ga alama kamar an yi bako. Sai ce, wani ya zo nema na? Sai ta ce masa, eh. Ya bar sallahu? Ta ce eh, ya ce kaza kaza. Ce to ke yake nufi in rabu da ke. Sai sake ta ya auri wata. Dawowa ta biyu sai Annabi Ibrahim ya dawo. Da ya dawo nan ma ya tarar da wata matar da Annabi Ismail ya aura ta biyu. Ya tambaye ta, ta faɗi halin da ake ciki, ta faɗi kyakkyawan yabo. Me kuka da shi? Ta ce muna da ruwa, muna da nama. To a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari, ya ce Allah ya azurta wannan guri da ruwa da nama. Babu wani guri da zaka je a duniya ka keɓanta da ruwa da nama kaɗai sai ka ji ya gimshe ka. Amma a yankin sai kai ta cin nama kana shan ruwa, kuma ya ishe ka ruwan Zamzam kuma ka ci nama. Shi yasa har yanzu Allah ya ma gurin albarka. Ba dai ka je Saudiya baka ci shinkafa kaza ba. Da wannan duk addu'a Annabi Ibrahim ne. Ko ba sa kiwo, to sai kaga an kawo musu. Balle ka duba alhazai suna yanka, alhazan da suke aikin hajji sama da miliyan 2 zuwa 3, mafi yawansu kuma suna hadaya, mafi yawansu kuma suna yin layya, mafi yawansu suna yanka. Akalla dai a yanka rago da raƙumi da sa da saniya sama da miliyan 3 a wannan guri. Duk kuma gabaki ɗaya kuma abincin gurin baya karewa. To wannan shine addu'ar da Annabi Ibrahim yawa wannan yanki. To shi sai ya ce da ta faɗi abin da ake ciki na arziki a taƙaice, sai Annabi Ibrahim ya ce, to in mijinki ya zo ki ce ya tabbatar da alharga kofarsa. Saboda haka yana fita sai ga Annabi Ismail ya zo, ya tambaye ta an yi bako, ta ce eh. Ya bar sallahu, me ya ce? Ta gaya masa, ya ce to ya ce in zauna da ke, ma'ana yanzu an yi sa'an mata. Sai bi bayansa Sai suka haɗu, suna haɗuwa, shi babansa ne ya gane babansa, shi kuma ɗansa ne ya gane ɗansa. Sai ya ce, Ismail, Allah ya umarce ni in gina ɗaki a wannan guri, kuma ina so ka taimaka min mu yi aikin tare da kai. Shine Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Shine suka yi ta addu'a, rabbana ja'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sai kuma ya ƙara addu'a, rabbana wa ba'as fihim rasulan, wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Kun ga ya roki Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama minhum, daga zuriyar Annabi Isma'il. Sai Allah ya amshi wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, ya amshi ɗakin kuma ya masa wannan. To a nan ne cewa Annabi Ibrahim ya kwanta bacci sai ya mafarki, sai Allah ya umarce shi cewa ya yanka ɗansa. A lokacin ba a haifa Annabi Ishaqa ba, don shi ɗansa yana haihuwarsa bai daɗe ba Allah ya masa rasuwa. Shi ne ɗansa na ƙarshe a cikin ‘ya'yansa guda biyu da Ƙur'ani ya gaya. Wasu ce akwai Isu, akwai waye, akwai waye, amma dai mu biyun nan muka shina su Ƙur'ani ya gaya mana. Saboda haka sai ya mafarki, a mafarkin ya gan shi da wuƙa a hannu ya danna ɗansa, ya sa gabansa gabas, ya yi bismillah ya yanka. To shi kuma mafarkin annabawa ba irin mafarkin mutane ba ne gama gari. Saboda haka wannan mafarki gaskiya ne. Da ya tashi, a wata ruwa Ibnu Kasir ya ce sai kama hannun ɗan suka fita bayan gari. To a nan ne sai shaidan ya biyo shi, kamar yadda ruwaya ta zo sahihiya a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, mujalladi na 2 na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama. Ya kawo ingantattun ruwayoyi. Da suka fita bayan gari sai shaidan ya biyo bayan Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, yana ce masa, kada fa ka zartar da mafarkin nan naka, ni ne na sa maka su wasuwasi, ba wahayi ba ne. Sai Annabi Ibrahim ya waiwaya, ya ɗauko dutse ya yi saitin shaiɗan da shi, ya wurga masa ya same shi. Saboda ƙarfin jifan sai da gurin ya yi rami. Shine aka samu wurin jifan shaiɗan na ɗaya. Ya sake biyo Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya sake ɗaukan dutse ya sake rankwala masa, saboda zafin gurin sai da ƙafarsa ta yi rami a gurin, sai aka samu gurin jifan shaiɗan na biyu. Sai ya sake biyo Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya sake rankwala masa dutse sai da ƙafarsa ta yi rami, sai aka samu gurin jifan shaiɗan na uku. To wannan ne aka sa alama ya zama gurin jifan shaiɗan. Wanda ijefi shaiɗan ɗin shine Annabi Ibrahim, shi ya jefi asalin shaiɗan ɗin kuma ya same shi kuma ya ji masa rauni har sau uku, kamar yadda ruwaya ingantacciya ta nuna. To daga nan sai shaiɗan ya ga abun fa zai yi ba, sai ya tafi ya basu. To nan ne aka sa shi alama ake zuwa a yi jifan shaiɗan don a yi koyi da Annabi Ibrahim, shine wanda ya jefi shaiɗan, mu sunnarsa muke rayawa. Sai ya gaya ma ɗan nasa ya ce, ya kai ɗana, haƙiƙa na yi mafarki na ganni ina yanka ka, ya za a yi? Yana shawartarsa sai ce, ya abatif almatu Umar, ya baba, yaushe za ka ɓata lokaci, ka yi abin da aka umarce ka mana, sai an ɓata lokaci ka yanka ni ɗin, tunda Allah yana so a yanka ni, ni ma na yadda a yanka ni. Kun ji ɗa na gari, uba na gari. Waye yanzu babansa zai wasa wuka ya ce, ya ɗana, jiya na ga ina yanka ka? A watakila in kai nan sai dai a tsinto ka a Kamaru. To amma kun ga da yake dukkansu annabawa ne. Falamma balaga ma'ahu sa'ya, lokacin da ɗan nasa ya isa aiki tare da shi, a sa'ya Wato za ku iya kaiwa da komowa. Kun san da in ya kai irin shekara 13, 15, sai ka fara ɗora maka, ka fara jansa a jiki, kun fara shiga in harkar karatu ne, harkar ilimi ne, harkar kasuwanci, harkar noma, harkar siye da siyewa, ka fara nuna masa. Ƙala, sai ce, ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana. Ya masa tasgiri ne saboda tausayawa. Dama akwai asbab da dama ke jawo ai tasgiri. Akan yi shi litta haƙir, akan yi shi litta rahumi, akan yi shi litta qarib, kamar ka ce qubailas subhi. Kuma akan tasgirin abu dan a kaskanta shi, akan yi tasgirin abu dan a tausaya masa, akan yi tasgirin abu dan ya nuna ya kusa faruwa. Sai ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana. Kun ga akwai tausayi da girmama a ciki. Inni ara, haƙiƙa ni na gani, amma a ina na gani? Fil manami, a cikin barci. Inni azbahuka, anni azbahuka, lalle ina yanka ka. Fanzur, ka yi duba na nazari da hankali, ma za tara, me kake gani? Ma'ana ba wai yana ganin ko za a yanka shi ko ka a yanka shi ba, a'a, ya kake ga za a yankan? Za ka yadda a yanka ka cikin sauƙi ko sai an danne? Ƙala, sai ɗan ya amsa ya ce, ya abati. Kun ga shi ma cikin tausaya ya ce ya bunayya, shi kuma ya ce ya abati, ya babana. Kun ga ashe babanka bai kamata ka dinga kiransa da suna haka zindir ba, ka dinga saya babana wane ko baba. Kun ga girmamawa ce. Ya abati, ya babana. Akwai ya'un nida mahzu, akwai ya'ul mutakallim mahzufa. If'al, ka aikata, ma tu'mar, abin da ake umartarka da shi. Wato ba kai ka sa kanka ba kenan, tunda umarni ne to ka zartar da umarnin. Satajiduni, da sannu za ka same ni, insha Allah, in Allah ya ga dama ya yarda, mina sabirina, cikin masu haƙuri. Domin ka yadda a danne ka, a yanka ka, kuma mai yankan mahaifi, lalle sai da haƙuri, shi ma sai ya yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ba za ka zama shugaba ba sai an jarabce ka, an gwada ka, ka ci jarabawa. Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya su biyun, ɗan ya sallama a yanka shi, uban ya sallama zai yanka shi da umarnin Allah. Wa tallahu, ya kwantar da shi, lil jabini, a bisa goshinsa. An ce goshi yana da ɓangare uku. Ta kwiɓin dama ana kiransa goshi saboda akwai rabin goshi a gurin aiko. Ta ɓangaren hagu ma ana kiransa goshi, tsakiyar inda kake sujjada ma ana kiransa goshi. To wasu malaman suka ce tunda ɓangare biyun ana kiransa goshi, ya kwantar da shi ne yadda ake kwantar da rago, ta ɓangarensa na kafaɗarsa ta ina kenan? Ta hagu, ta hagu, ta abin nan tana sama, ta dama tana sama, ta hagu tana ƙasa, ya kuma juya shi gabas. Wasu ka ce a'a, aljabin ɗin wannan goshin da ake magana a kansa ya kwantar da shi, ya yi haka ne don kassa haɗa ido, shi ya ji tausayi, shi kuma ya ji nauyi. Saboda haka tausayin suka haɗa ido wataƙila ya hawaye ko ya kasa, shi yasa ya kwantar da shi akan goshinsa, zai yanka shi ta ƙeya. Wasu malaman suka ce shine ma'anar liljabin, ai alal jabin, akan goshinsa. Wa tallahu liljabini wa nadainahu. Ya riga ya shirya, ya wasa wuka, ya yi bismillah, ya ɗora. Wasu malaman ma sun ce ya fara yankawa, sai mu ce a'a, ya dai ɗora zai yanka, tunda Allah bai ce ya fara yankawa ba, don me wani zai zo ya ce ya fara yankawa? Ya dai yi azama, ya yi niyya, ya yi harama, ya wasa wuka, ya yanke, kawai za a yanka. To kun ga kowa ya ci jaraba a cikin biyu. Lalle wannan ya cancanci ya zama Abul, ya zama baban annabawa. Shi yasa Allah ya ce millata abikum Ibrahim. Ashe Allah ya tsara, ba so yake a yanka shi din ba, gwaji ne ko ya ci gwajin. Wana dainahu, Allah ya ce sai muka kira shi, an ya Ibrahim, cewa ya Ibrahimu, qad saddaqatar ru'ya, haƙiƙa ka gasgata wannan mafarki wanda mu muka yi maka wahayinsa. Inna, haƙiƙa mu, kazalika, haka nan, najzil muhsinina, Muke sakawa masu kyautatawa. Kai kuma ɗaya daga cikinsu ne. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha lama'al muhsinin. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Al-ihsan. Inna hadha, haƙiƙa wannan abu da ya faru, lahuwal bala'u, wannan shine jarabawa, almubinu, a fili ƙarara. Lalle an jarabta Annabi Ibrahim jarabawa ta fili, ba wato ba a ɓoye ba. Wa fadainahu, sai muka fanshi ɗan nasa, bi dhibhin, da abin yanka, azimin, mai girma. To an ce da me aka fanshe shi? Hadisai sun zo da yawa, duk da akwai maganganun malamai a kai, suna cewa rago ne, duk da wasu daga Isra'iliyat suna cewa wani rago ne aka kiwata shi a aljanna, wasu cewa a ragon da Kabila ya bayar ne, shi kuma Habila ya ba da kayan noma, to wannan ragon ne kawai an dai fanshe shi bi zibhin azim. Sai dai ruwayoyi suna ɗan ƙarfafa cewa abin da aka fanshe shi da shi rago ne. Kuma wannan abu ya faru ne ranar 10 ga watan Zulhijja, yawmal hajjil akbari, ranar da duk duniyar musulmi take yin layya. Kenan wannan layya raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ce, shi kuma raya sunnar babansa ce Annabi Ibrahim. Shi sa ce millata abikum Ibrahim, fattabi millata Ibrahima hanifa. Wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka mai girma. Na'am.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين.
Allah ta'ala ce wa tarakna alaihi fil akhirina, mun bawa Annabi Ibrahim kyakkyawan abbato fil akhirina, a na ƙarshe. Duk wanda ya zo bayan Annabi Ibrahim yana ƙaunarsa. Nasara suna son Annabi Ibrahim, Yahudu suna son Annabi Ibrahim, Maguza suna son Annabi Ibrahim, balle musulmi da namu ne ma gaba ɗaya. Shi yasa tun da ɓangare huɗu kowa yana Annabi Ibrahim nasa ne, sai Allah ya raba rigima, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikina. Lam yakun yahudiyan wala nasraniyan wa ma kana minal mushrikina. A ina yake kenan? Hanifan muslima. Annabi Ibrahim ba na maguzawa ba ne, ba na Yahudu ba ne, ba na Nasara ba ne, na musulmi ne. Shi sa Allah ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikina. To Annabi Ibrahim ya samu kyakkyawan yabo, zaka ga har ƙasashe suna sa Abraham. Mu muna sa Ibrahim, su suna sa Abraham. A cikin shugabannin Amurka an yi wani Abraham Lincoln ko? To shine Allah ta'ala ya ce mun ban masa kyakkyawan ambato da yabo da girmamawa fil akhirina, a cikin na ƙarshe da za su zo suna girmama Annabi Ibrahim, suna mutunta shi, suna kimanta shi. Shi yasa Allah ya masa take ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Wannan shine Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe reshen annabawa duka waɗanda suka biyo bayan Annabi Ibrahim duka daga zuriyarsa suke. Annabi Ishaqa shine wanda ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine wanda ya haifi Annabi Yusuf. Shi yasa Annabi Yusuf ake masa take da annabi ɗan annabi ɗan annabi ɗan annabi. Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim Khalilullah, Nabiyullah, Rasulullah. Kun ga wannan daraja ce. To ta wannan zuriyar ne Allah ya fidda annabawa, ta zuriyar Annabi Ishaqa.
Duk Yahu annabawan Banu Isra'ila ta nan suka fito. Wa min zurriyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Lutan wa kullam faddalna alal alamin. Duk waɗannan na Annabi Ibrahim ne ga baki ɗayansu. To kuma sannan ta hanyar zuriyar kuma Annabi Ismail aka samu kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kun ga kenan duk annabawan sun dawo ƙarƙashinsa, sai dai bambancin ɗaki. Shi Annabi Ismail daga mahaifiyarsa Hajara, shi Annabi Ishaqa mahaifiyarsa Sara. To Yahuda suna ƙoƙarin juya wannan kissa su ce ba akan Annabi Ismaila ta faru ba, akan Annabi Ishaqa ta faru. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, ya ce ba haka ba ne ta fuskoki 20. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad shi ma ya kawo wannan, ba haka ba ne, domin wancan an kira shi bushara biyu aka yi masa, fa basharnahu bi gulamin halim. Halim shine wanda za a yanka, wanda ya juriya. Fa basharnahu bi gulamin alim. Wancan an ce gulamun alim. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub. Suka ce da Annabi Ishaqa wannan kissa ta faru a gare shi, da ba za a kuma yin bishara da shi a gaba ba. Kun ga a gaba Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihina, nan kuma ce wa basharnahu bi gulamin halim. Kenan gulamin alim daban, gulamin halim daban, da haka ƴaƴan biyu ne. Wannan kissa ingantacciyar ruwaya, duk da an samu cikin magabata su ma sun ɗauki ra'ayin cewa Annabi Ishaqa ne, amma ingantacciyar ruwaya wadda Ahlus sunna mafi yawa suke kai shine wannan kissa ta faru ne kamar yadda hadisi ya tabbatar akan Annabi Isma'il da ingantattun hadisi. In ko an samu hadisi, magana kowa kuma sai a ajiye ta ko. Shine Allah ta'ala ya ce wa tarakna alaihi fil akhirina salamun, aminci daga gare mu in ji Allah ya tabbata ala Ibrahim. Wato kamar ka ce an gaishe ka Ibrahim. Kun ga girmama ce Allah ya ce salamun alaika. Allah shi yake cewa an kaje guri ka ce assalamu alaikum, sai gashi Allah da kansa yana yi wa Annabi Ibrahim sallama. Salamun ai minna, aminci daga gare mu ya tabbata ala Ibrahim, a bisa Annabi Ibrahim. Allah yana wato isar masa da aminci. Wannan girmamawa ce daga Allah. Shi yasa ya ce wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amincin Allah ya tabbata akan manzanni na Allah ta'ala gabaki ɗaya suna cikin amincin Allah. Kazalika, Allah ya ce haka nan yadda muka wa Annabi Ibrahim kyakkyawan sakamako, najizul muhsinina, muke sakawa muhsinina. Min ahsana yuhsinu ihsan. Ihsan shine Annabi ya fassara shi an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihsani ya shiga komai na rayuwar musulmi. Inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in. Komai ana so ka yi shi da kyautatawa. Kuma Allah ya ce yana son muhsinina, yana son kuma lama al muhsinina, yana tare da muhsinina. To Allah ya sa mu cikin muhsinin. Innahu
إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa basharnahu bi Ishaqa, mun yi masa bishara da samun ɗa sunansa Ishaqa. Wannan shine ɗansa ko? Innahu haƙiƙa shi min ibadina, yana daga cikin bayinmu almu'minina, masu cikakken imani. In ka ji Allah ya ce kana cikin bayina, to bayin fa 'yan first class su ne annabawa.
Wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa. Wannan ba kowane bawa ne ya shiga wannan kilas din ba. Akwai yaku bayi can can kasa kasa. Akwai bawa da ma'ana kowa da kowa, in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Akwai bayi na ibada, bauta ga Allah, su ne wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan. Akwai kuma annabawa can koli koli, su ne su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa da annabawan Allah manya. Su ne aka yana cewa ni'mal abdu. To wannan abdun abdu ne na hakika. Kuma kaga babbar daraja ga annabi a ce masa bawan Allah, manzan Allah. Shi yasa kalman abduhu wa rasuluhu tana rushe guluwi, tana rushe jafa'i. Tunda abduhu ne, bai kamata a yi guluwi a ce masa Allah ko dan Allah ba. Tunda rasuluhu ne, bai kamata a yi masa jafa'i kuma a ki bashi martabar da Allah ya bashi ba. Kun ga kenan waɗannan kalmomin guda biyu suna rushe guluwi, suna rushe jafa'i. Kada a wa annabawa guluwi a ce 'ya'yan Allah ne, ka kuma a yi musu jafa'i a ƙaryata su, a ƙi gasgata su akan abin da Allah ya aiko su, a ƙi siffanta su da irin matsayin da Allah ya ba su, da darajar da ya ba su, da ƙimar da ya ba su, da martabar da ya ba su. Har cikin halitta Allah ba masu daraja annabawa. To wannan kun sha shi sa kuka ga Annabi Isa akwai wanda suka yi guluwi a kansa, akwai wanda suka yi masa jafa'i. Yahudu sun masa jafa'i, suka tuhumi babarsa da zina. Su kuma Nasara suka yi guluwi, suka ce dan Allah ne. Cikin su wa ya faɗi daidai? Ba wanda ya faɗi daidai. Ba dan Allah ba ne, ba kuma dan zina ba ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Shine Allah ta'ala ya ce innahu, haƙiƙa shi Annabi Ibrahim, min ibadina, yana cikin bayinmu. Wannan idafatu tashrif ne, idafa ce ta girmamawa. Almu'minina, waɗanda suke da cikakken imani, wanda suka yi imani da mu. Wa basharnahu, kun ga bishara ta biyu kenan, bishara biyu ce. Wa basharnahu, muka yi masa bishara, bi Ishaqa, da samun ɗa sunansa Ishaqa, sallallahu alaihi wasallama, nabiyan, shi ma annabin Allah ne, halata kaunihi nabiyan kenan, min salihina, kuma yana cikin bayin Allah na ƙwarai. Wa barakna alaihi, Allah ya ce muka yi masa albarka, wa ala Ishaqa, kuma muka yi albarka a bisa ɗansa Ishaqa. Kun ga ranar da za a yi bishara Annabi Ishaqa, sai da aka haɗa hadda bishara abin da shi ma Ishaqa zai haifa. Shi yasa malamai suka ce da wannan aya ɗin ana iya yi wa mutum suna tun bai zo duniya ba. Kamar yanzu ko aure ba kai ba, ka ce in Allah ya sa ne aure na samu ɗa, zan sa wa ɗana suna Ibrahim, sai a dinga kiran ka tun yau Abu Ibrahim. Tun ba ma ka yi auren ba, sunanka Abu Ibrahim. Suka ce dalili waɗannan ayoyi, Allah ya ambaci annabi ɗan annabi guda biyar a cikin Alkur'ani. Annabi ya haifi annabi biyar, Allah ya gaya mana Alkur'ani. Na farko, Annabi Dauda ya haifi Annabi Suleiman. Kun ga an samu annabi ɗan annabi. Na biyu, Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusuf. Kun ga an samu na biyu annabi ɗan annabi. Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaqa. Kun ga an samu annabi ɗan annabi. Annabi Zakariya ya haifi Annabi Yahaya. Kun ga an samu annabi ɗan annabi. Annabi Ishaqa ya haifi Annabi Yaqub. Kun ga an samu annabi ɗan annabi. To su ne guda biyar, annabi ɗan annabi. To an yi bishara ko an wa mutum suna kafin ya zo duniya a cikin Alkur'ani ta fuskoki da dama. Wajen Annabi Yahaya, tun kafin ya zo duniya ma a haife shi ma a ma yi cikinsa, Allah ya bishara ya sa masa suna. Ya Yahaya, ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Yanzu ma aka fara sunan, sabo ne kar. Allah ce lam naj'al lahu min qablu samiyya. Yanzu aka fara sunan, kun ga ama suna kafin ya zo. Haka nan wajen Annabi Ishaq, wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha Inna haza la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amrillah, rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu hamidun majid. To daga nan ne aka gano kenan mutum da matarsa su ne Ahlul Baiti. Ɗansu ma ana kiransa Ahlul Baiti ne tun kafin a haife ɗa. Ana iya kiran mata da mijinta Ahlul Baiti. Da wannan lafazin Ƙur'ani ya ambaci kalman Ahlul Baiti sau uku ta zo Alƙur'ani a haɗe. Baiti ya zo da yawa, ahal ya zo da yawa, amma a haɗa su guri uku ne nan cikin wannan kissa. Wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Wa aka kira Ahlul Baiti a nan? Annabi Ibrahim da matarsa Sara. Tun ma ba su haifi ɗan ba, tana mamaki, ya na tsufa tukub tukub kuma zan yi ciki kuma na haihu? Shine ya ce a ta'ajabina min amrillah, mamaki kike daga al'amarin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, ay ya ahlal baiti. Kun ga Annabi Ibrahim da matarsa su aka kira a nan ahlal baiti. Haka an kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da matansa ahlal baiti. Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimuna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu, inna ma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Sai mahaifiyar Annabi Musa, lokacin da aka kai shi gidan Fir'auna, sai ‘yar uwarsa ta zo take ba da shawaran a nemi mai sha da shi, wanda mun yi kissar a baya cikin Suratul Qasasi. Shine take cewa hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna, faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan wa li ta'lama anna wa'ada Allahi haqq walakinna aksara nas la ya'lamun. To wannan shine wato suna din kafin a zo duniya. Wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Mun masa bishara da damun sa Ishaqa min as-salihin, yana cikin na ƙwarai. Wa barakna alaihi, kuma mun yi masa albarka. Wa ala Ishaqa, shi ma ɗansa Annabi Ishaqa mun yi masa albarka, domin wanda aka wa albarka she annaba suka yi ta fitowa ta zuriyarsa. Wa min zurriyatihima, Allah ce daga cikin zuriyarsu su biyun, shi Annabi Ishaqa din da Annabi Ibrahim, ta wani ɓangaren muhsinun, akwai mai kyautatawa. Akwai waɗanda suka fito ta zuriyar annabawa suka zama mutanen kirki ko? Wa zalimun li nafsihi, daga ciki akwai wanda suka fito daga zuriyar annabawa amma suka zama masu zaluntan kansu, mubinin, kuma zaluncin a fili. Akwai wanda suka zalunci kansu, sun fito zuriyar annabawa amma ba su yi abin kirki ba, kamar ragowar Banu Isra'ila da suka kangare. Allah yana ce musu ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahadi ufi bi ahadikum wa iyaya farhabun. Wani gurin Allah ta'ala ce wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamina. Waye Isra'ila? Annabi Yaqub. Isra'il da yaren Hebru an ce yana nufin bawan Allah. Isra'il Allah, Izra Abdu, yana nufin bawan Allah. Da haka Allah ya kira shi a cikin Alkur'ani Isra'ila. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunazzala at-taura. Qul fa'atu bit-taurati fataluha in kuntum sadiqina. Kun ga Allah ya kira shi Isra'ilu. To shine bani Isra'il su ne ‘ya'yansa, a cikinsu ba na ƙwarai, akwai su gasa annabawan da Allah ya ta lissafa da mutanen kirki da yawa da suka fito, ba na banza, akwai su mana ragowan wato waɗanda suka kangare daga cikin wannan zuriya, waɗanda Allah yake cewa lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila. Kenan a cikin Banu Isra'ila akwai kafirai. Lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa bani Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. To wannan su ne kenan, akwai tsinannu, akwai na ƙwarai. Wa zalimun li nafsihi mubin, a cikinsa akwai mai zalunta kansa, wato kuma a fili ya zalunci kan nasa. To jarabawa takan ba mutum kima bayan ya wuce ta.
Kuma Allah ya alkawari sai ya jarabci kowa a cikinmu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ce sai mun jarabce ku bi shay'in min al-khawfi, da tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawaya kuɗi, ko ka faɗi, ko kai asara, ko baka ci riba ba, ko ka siyo baka siyar ba, ko ka tafi nema baka samu ba, ko ka samu kai asara, ko ka dawo a cewa na bashi da lafiya, a biya kuɗin magani a tafi asibiti, shikenan abin da ka samu na cefa ne, ko a bari, ko a fasa, ko a rushe, ko a buga ma mota, ko ta faɗi, ko a gobara, ko wani naka ya mutu. Allah ya ce sai na jarabce ku da tawayar kuɗi. Da kan ajihunka ya tawaya, ka yi haƙuri. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi, sai na tauye rayukanku, wani babansa ya mutu, wani babarsa ta mutu, wani ɗansa ya mutu, wani matarsa ya mutu, wani shi ya mutu, masoyinka ya mutu, wanda baka so ya mutu ya mutu, wanda kake so ya mutu ya ki mutuwa. To Allah ya ce lokacin mutuwa in ya zo dole ne a mutu ko? To waɗannan abubuwa duka jarabta ce. Wa Bashir sabirina, kayi bushara ga masu haƙuri wanda in musifa ta same su suke mayar da ita ga Allah. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. Allah ya ce latublawunna fi amwalikum, sai an jarabce ku a cikin kuɗinku, sai an jarabce ku a cikin kawunanku, sai kun ji mummunan magana daga waɗanda ba su yi imani ba suna gaya muku bakan magana a addininku ko a kanku ko a kan manzanku. To a wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana Allah ta'ala ya so ya jarabci wasu mutane guda uku daga cikin Banu Isra'ila, suna cikin halin kaka na kayi. Ɗaya kuturu ne, ɗaya makaho ne, ɗaya mai kora ne. Ana jin tausayinsu, ana ba su abin bara. Sai Allah ya ce bari in gwada su. Da Allah ya tashi gwada su, sai ya turo mala'ika, sai ya zo ya samu kuturin, ya ce me ke damunka? Ya ai ba na gama ba, da gani na an sa akwai abin da yake damuna ko? Ya ce abin da nake so shine a kawan min da wannan mufata ta, a dawo min da yatsuna, a gyara ni, al-launul hasan wal jildul hasan. Ina son fata mai kyau, ina son launi mai kyau, ina so in zama abin nan da mutane suke kyamata, ko sadaka za a mika kuturu sai ana ɗauke hannu. Ice to Allah ya tafiyar min da shi. Sai mai kuma? Ice sai kuma kuɗi. Da sai annabin ya masa a shi a mala'ikan ya masa addu'a, sai dukkan wannan daudar da wannan cutar ta kuturta ta kawai, dawo kyakkyawan mutum. Sai ya kawo raƙuma mai ciki ko saniya mai ciki, mai ruwan ya yi shakka, amma je raƙuma ce mai ciki, sai ya bashi, ice Allah ya maka albarka. Kaga ya samu jari, raƙuma mai ciki in ta haihu ta haihu ta haihu, kaga sai a yi garke. Sai ya zo kuma wajen na biyu, shine mai kora. Kai me yake damun ka? Yace Allah ya dawo min da gashi na, ya gyara ni, abin nan da jama'a suke kyamata, an ce zama da mai kora shike kawo mai farin kai, kaga kenan ba za a zauna da shi ba. Yace to wannan abin da jama'a suke kyamata, Allah ya yaye min shi. Ya yaye masa, sannan ya kawo saniya mai ciki ya bashi, yace kai ma Allah sa ma albarka. Kun ga an raba shi da musifa, yanzu jarabawar shi sa Allah ta'ala yake cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Jarabawan duka biyu ce, in ka samu jaraba ce, in ka rasa jaraba ce. In ka samu jaraba da aka maka, kayi godiya ka ba wani. In ka rasa, an jarabce ka da kayi haƙuri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakar fa kana khairan la, wa in asabathu darra'u sabar fa kana khairan lahu. To saboda haka sai ya wuce wajen mutum na uku, shine makaho. Kai mai kake so? Yace ido na ya buɗe tangararan in dinga kallon jama'a. Shi ma ya masa addu'a, ido ya buɗe, ya kawo tunkiya ko akuya ya bashi mai ciki. Kafin lokaci wannan ta haihu, wannan ma ta haihu, wannan ma ta haihu, har an samu garken raƙuma ga wancan kuturu wanda yanzu ba kuturu ba ne, Alhaji ne mai raƙuma. Sannan sai kuma mai kora, shi ma a da, yanzu ba sunansa Alhaji mai garken shanu. Sai wannan na uku, makaho a da wanda yake da jagora a da ne, yanzu sunansa Alhaji mai garken awaki.
Lokaci ya yi tsawo, sai harkar kuɗi kawai ake ta yi. Duk wata oda da za a yi ta raƙuma sai a tafi kamfaninsa, shi ma duk odar da za a yi ta shanu sai a tafi gurinsa, wannan za a yi oda awaki a tafi gurinsa. Ga ma'aikata, ga kamfani, ga kuɗi, jin daɗi. An manta da wancan hali da ake a da. Sai Allah ya turo wannan mala'ika, amma ba a siffar da ba, ya zo a siffar kamar matafiyi ne yake cikin halin kakanikayi, yake neman agaji da taimako daga gare su. Sai ya fara halartar gidan mutum na farko, shine wancan kuturu a da, Alhaji mai garken raƙuma a yanzu. Ya je ya sallama, ya ce ni matafiyi ne, guziri na ya yanke, wallahi ba zan iya isuwa gida ba sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. Kun ga amfani da summa, saboda ba a haɗa wani da Allah irin wannan babu. Sai ce ina roƙonka don girman Allah ka bani raƙuma ɗaya tak a cikin wannan ƙaton garken naka, na yi guziri da shi na isa gida. Wallahi abubuwa sun yawa. Abubuwa sun yawa wallahi. Alhuququ kasira. Ce abubuwa sun yawa wallahi, an wa wancan, an wa wancan, jiya ma ka san wani in ya fara maka waraki sai ka ji kamar ma kun zo neman taimako, za a gina masallaci ko makaranta ko za a yi asibiti ko mara lafiya. In ka zo ka ce ya kana sa taimakon ga wanda aka samu, in ya fara maka kuka sai ka ji kamar ka ɗauko wanda aka samun ka bashi. Wani haka yake, wallahi jiya na yi asara, mota ta a can ta ya faci, ko wata dukiya ta bata fito ba, ya dinga lissafa ma. Karshe a ce to Alhaji, sai a ce to duk da dai ba za dai a ki ba da komai, bari in ga abin da zan iya yi. Sai dan zaro 1000 sai ya dora a canjin sa akai. Wai abubuwa sun masa yawa, ya manta dafa bashi da shi Allah ya bashi. To shikenan sai ya ce to kai ai na san ka, ba kai ne da can kuturu ba wanda duk jama'a sun washe sun fashe sun bakka? Ca ina ga kama ce, ai ba ni bane, wannan dukiya mun gaje ta kaka da kakanni, ba ni bane. Sai mala'ika ya ce to in kai ne kawa Allah butulci, to Allah ya mai da kai yadda kake da. Sai ya wuce. Kun ga an gama kenan ai ko? Dole ya koma kuturu, shanu su mutu, raƙuma su mutu, jama'a su watse, ya da kuturtarsa. Sai ya wuce wurin na biyu, shi ma je ya same shi ana ta fadanci, an cika, ana ta oda, Alhaji an kai 100 can, Alhaji an kai shanu kaza can, to kuma nawa aka ɗiba, an kai kaza, to kuma an shigo da kuɗin kaza, ana ta shige da fice, kuɗi kawai, input output kawai, ana ta shiga ana fitowa. Sai ya ce masa to muna roƙonka, ni matafiyi ne. Ya gaya masa abin da ya gaya wancan, shi ma ya ce wallahi abubuwa sun yawa, wallahi kasu abubuwan ne an yi yawa, an yi gobe, an yi kaza, wallahi abubuwan sun mana yawa. Raƙumi saniya ɗaya fa a cikin garke. Ku duba butulcin ɗan adam. Yace sam, yace to wai ba kai bane da kai ma kana cikin halin kakanika yi Allah ya maka haka? Yace ba shi bane, ba kai bane. Eh, a wannan dukiya ne kakana ma mai kuɗi ne, shi ma mai kuɗi, haka muka yi ta gada kuɗi, ba wai ba ni bane, ina ga kamace watakila muka yi da wancan ɗin da kake faɗa. Ya manta ko bai san shi bane. To shi ma yace to Allah ya mai da kai da kake. Ya wuce wajen makaho, isa mai shi ba ana ta harkar awaki ga sunan, ana ta shige da fice, a ɗebi wasu a shigo da wasu, ana ta yi tanka tirela tirela, ana ta shiga ana fita. Sai ce masa a na zo ne ni matafiyi ne, shine guziri yanke min, aka ce ga wani Alhaji mai taimako, shine na kewayo saboda girman Allah a bani ƙwaya ɗaya na yi guziri da ita. Yau ba zan iya isa gida ba sai da taimakon Allah sannan da taimakon.